Amma ga sabon kuɗin, in kana so mu baka na 10,000 ne, amma 11,000 zaka ba da ko 12,000, kana rawar jiki zaka ba da. Annabi ya ce tsantsar riba kenan. So da haka ku daina. Ba a canjin kuɗi da kuɗi a samu tafaduli inda jinsin ɗaya ce. Naira na bayar, naira ka bani, amma ya halatta in canja naira da dala a samu bambanci. Kamar ma yanzu yadda aka gani, naira ta zama almajira, kai ba ma almajira ba, baiwa ce a wajen dala. Rafa ɗaya ta dalar nan in na riƙe, to abin da zan yi da ita sai Allah. Amma an aka ɗauki rafa ɗaya ta yan naira na naira biyar biyar, aka ce ita za a baka ta 100,000, ba za ka iya sa ta a jihunka ba. Rafa ta naira goma goma ta 100,000 ba za ta ɗauko a jihunka ba. Amma rafa ta ɗari dala ɗari ɗari, rafa guda ɗaya aka baka ita, har gidan kuma ba wasa ba sai ta siya. Kaga ashe naira taka ta zamo baiwa ce. To babu laifi a wannan tafadulin a ciniki, amma fa iza kana me yadan biyadi, shi ma bai zai yiwu na baka kuɗin naira 100,000 ka samo min canji, ka karɓi kuɗin naka tafi da su kasuwa, sannan ka je da yamma ka dawo min da su, wannan riba ta shiga. Kawai je ka kasuwa, gashi gashi, haka ake musayar kuɗi. An fahimta? To yanzu da ake yi ta harkar transaction ɗin waya fa, zan tura ma, kai kuma da yamma sai kai me ka taho da shi, ya halatta ko bai halatta ba? Malamai sai su ba da amsa. Wassalamu alaikum warahmatullahi. Ina ga sai mu kwana nan. Ya halatta ko bai halatta ba? Yanzu na baka 100,000, da Allah da yamma in zaka to kasuwa ka samu min canjin naira 100,000 nan yan ɗari ɗari ka kawo ni, ko ga tsofaffi na ba ka tafi da su. Ya halatta ko bai halatta ba? Eh? A'a, ni ai ciniki muka yi, ga yadda na siya, ka kawo min canji, ya halatta ko bai halatta ba? Ga 1,000,000 ta, a canjo min dala ta miliyan 1, da Allah zan tura ma account, da yamma ka kawo min, ya halatta ko bai halatta ba? To malamai dai sai su bayani dan a karantawa mutane irin waɗannan abubuwan, ko kuma ba su dama su yi ta yi. Allah ya ba mu fahimta, Allah ya ba mu ganewa, Allah ya sa mana albarka. Kuma dai dole a dubi matsayin rayuwarmu, a dubi yanayin rayuwa da hali da ake ciki da yanayin zamani da duk sai an kalla, sannan za a iya ba da fatawoyi akan irin wannan. Ba kawai da ya ci ya ƙoshi, ba ya da wata sana'a, ya ci ya ƙoshi, ya samu nabati, ya ci nama, ya sha yogurt, ya yi kaza, duk kenan ya bugi ya gyatsa, kai ka ce wani ilimi ne zai fita.